أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Safat, sura ta 37 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ɗauke da ayoyi 182. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 11. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 12, faɗar Allah Maɗaukaki: bal ajibta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل عجبت ويسخرون.
Na'am.
وإذا ذكروا لا يذكرون، وإذا رأوا آية يستسخرون، وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah Maɗaukaki ya ce bal ajibta, bari dai kayi mamaki, wa yaskharuna, kuma su kawai alhali suna izgili, wa idza dhukkiru la yadhkurun, kuma idan aka wa'azantar da su ba su wa'aztuwa, wa idza ra'aw ayatan, kuma idan suka ga wata aya, yastaskhiruna, sai su dora yin izgili, wa qalu in hadha illa sihrun mubin, kuma suka ce wannan ba komai ba ne sai dai sihiri mabayyani. Allah ta'ala ya ce ma annabin shi bal ajibta, bayan ya ba shi labarin manya-manyan halittu wanda Allah ta'ala ya halitta. Allah ta'ala ya ba da labarin mala'ikun shi, ya ba da labarin sammai, ya ba da labarin ƙasai, ya ba da labarin mahudayya, wato na rana wanda Allah ta'ala ya halitta, da manya-manyan taurari da manya-manyan cedanu masu taurin kai, duka Allah ta'ala ya ba da labarin wannan. To sai Allah ta'ala ya yi tambaya cewa shin waɗannan halittun manya su ne suka haihu ya halitta, ko ku ‘yan adam masu taurin kai masu cewa Allah bai iya tado ku? Yannan ya bayyana ƙarara cewa lalle manya-manyan halittun da Allah ya halitta su ne suka haihu ya halitta, ba ɗan adam ba. To kuma ga sunan Allah ta'ala ya halicce su. Babban dalili ne da yake nuna cewa wanda ya babban halitta yana iya yin ƙaramar halitta. Sai Allah ta'ala ya ce ma annabin shi bal, wanda bal tana nihin wato bari zancen da ya gabata, ka kama sabon zance, domin balkin nan tana nuna kenan duk maganar da ta wuce to ka barta kawai, yanzu ka tunkari maganar da za ta biyo baya. Don haka kake cewa bal kenan bari wannan zancen, da'ama maza ya Muhammad, ajibta wa yaskharun. Ajibta wannan alqurra'us sab'a guda bakwai dukkan su suna karantawa ajibta da fataha ga ta'un, sai Hamza da Kisa'i. Allah, wato Hamza da Kisa'i a cikin riwayansu su suna karantawa bal ajibtu wa yaskharun, bal ajibta wa yaskharun. To kaga akan wannan kenan qira'a mutawatira guda biyu gare mu. Akwai qira'a bal ajibta wa yaskharun, akwai qira'a bal ajibtu wa yaskharun. Dukkaninsu sun inganta kuma ma'anoninsu daban-daban. In an ce bal ajibta, bari dai, ajibta kayi mamakin taurin kansu, kayi mamakin cikar ikon Allah a wajen iya tayar da matacce, su kuma wa yaskharuna suna izgili. Ko kuma bal ajibtu, bari dai na yi mamaki, kenan sai zama wanda ya mamaki a nan shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wasu malaman tafsiri suka fassara shi cewa ajibtu ana na yi mamaki ni Allah. To akan haka sai suka ce na mamaki Allah yayi? Allah baya mamaki. Suka ce kawai abin da yake nihi ajibtu, ma'ana suka ce kamar istihza'u ne da Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, kamar wato sakhirallahu minhum ne. Suka ce dan haka mujazatu ne, sakayya ne Allah ya musu.
Kenan saboda Allah ya ba da labari cikin Alkur'ani cewa kafirai su suna mamaki game da cewa sai an tado su bayan mutuwa, abin yana ba su mamaki makura, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Kuma Allah ya ambata cikin suratu Sad ya ce sun ce inna hadha la shay'un ujab. Allah ta'ala ya ambata a suratu Yunus ya ce sun ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. To wannan mamakin da kafirai suke, sai Allah ta'ala ya ce bal ajibtu, bari dai ni na yi musu sakayyar mamakinsu. Kenan sai zama jazaituhum ala ajabi, na yi musu sakayya akan mamakin da suke. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malumma, amma baya da ƙarfi. Ra'ayin da yake ƙarfi kuma yake inganci, wanda shine mazhabar magabata, sahabbai da tabi'ai da na bayansu, shine duk ayoyin da suka zo suna sifanta Allah da wata sifa, to ana tabbatar da sifai yadda ta zo, ba tare da tawili ba, ba tare da canza ta ba, ba tare da ɓata ta ba, ba tare da kore ta ba. Don haka nan a ƙira'ata Hamza da Kisa'i, bal ajibtu, to ta zama daga cikin min ayatus sifat, ayoyin da suke tabbatar da sifofi. Kenan wannan ayat ta tabbatar wa Allah da sifa ta mi? Ta al'ajab. Kuma dama hadisan manzo Allah sallallahu sun tabbatar ma Allah da wannan sifai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ajiba rabbukum, ajiba rabbukum min qunut ibadihi, ubangijinku yana mamaki game da yanke tsammanin da bayan shi suke. Sannan haka Allah ta'ala wato ya ce ajiballahu min sani'ikum al-laila, a hadisin da wasu baki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah baya da abin da zai ɗauki nauyin bakuntarsu, ya ce ma mutane wa zai ɗauki nauyin bakuntar wayannan bayan Allah? Wani miskini ya ce shi. Ya je ƙarshe sai abincin ɗiyan shi da aka aje ya ba su suka canye ko. Da wannan bakin suka zo sallah asuba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ajiballahu min sani'ikuma al-laila, ko min sani'ikum al-laila, haƙiƙa Allah yayi al'ajabi game da abin da kuka aikata a cikin daren nan. To ala kulli hali dai akwai hadisai da dama wanda suka yi nuni cewa Allah ta'ala wato ana ya sifanta kanshi da al'ajab. Allah ya sifanta kanshi da al'ajab, annabin shi ya sifanta shi da haka, da haka ma za mu sifanta Allah da abin da ya sifanta kanshi da shi, ko manzo Allah sallallahu ya sifanta shi da shi. To masu tawili suka ce bal ajibtu ana nihin, suka ce al'ajabu ma'anahu ar-rida, bal ajibtu bal raditu, suka ce dan haka ar-rida ne. Don haka zuwa ka fassara shi da abin da suka fassara, kuma har yanzu ba za su bari a huta ba, domin saboda shi kanshi ar-rida duk inda ya zo tawilin shi suke. Duk inda kalmar rida ta zo sai sun yi tawilin su ce ar-rida in aka jingina shi ga Allah to yana nihin al-isabatu. To kenan don haka barin shi akan cewa bal ajibtu, cewa Allah ta'ala ya ce na yi mamaki ne, shine inganci. To sai suka zaburo suka ce ai in kuka fassara shi da cewa Allah ya yi mamaki, nan ma za mu maku tambaya, da mu tambaye ku shin Allah yana mamaki ne? Domin shi mamaki, kalmar mamaki suka ce abin da take nihi shine wato idan ka rasa dalilin faruwar abu, to lokacin nan ne kake mamaki. Duk wanda ya mamaki to saboda dalilin faruwar abu ya ɓuya gare shi, saboda haka mamaki zai bi ba. Amma duk wanda ya san dalilin faruwar abu ba ya mamaki shi. Da haka kullum mamaki akwai jahilci tare da shi. Duk wanda aka ga yayi mamaki to saboda ya jahilci dalilin da yasa kaza ya faru, saboda haka sai ya mamaki. Yanzu kamar katsam kana juya sai wani ya kwamtsa mamaki ya ce ka wallahi bani mamaki, kawai ina juyawa kenan. Me yasa baka mamaki? Saboda baka san dalilin ba, kai baka san me yasa ba. Amma in ka san ko me kai, ai ba zai baka mamaki. Don haka sai suka ce to shi Allah baya mamaki saboda Allah ya san dalilan faruwar komi. Duk abin da ya faru Allah ya san dalilin faruwar shi. To sai malamai masana larabci suka ce masu mamaki ba rashin sanin dalili ba ne kaɗai ke sa mamaki. Abu biyu ke sa mamaki. Na farko, rashin sanin dalilan abu yana sa mamaki. To shi irin wannan mamakin kwata-kwata duk malaman duniya sun yarda bai cancanta a jingina ma Allah shi ba. Mamaki wanda zai zama sanadiyyar karasa dalilin faruwar abu, Allah ta'ala ya tsarkaka game da a jingina mai irin wannan mamakin, domin shi ya halicci ababen da suke faruwa, ya riga ya san su tun kamin su faru. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Akwai daga cikin dalilin da suke sanya mamaki wasu lokuta shine mutum ya san dalilin faruwar abu, yana da cikakkiyar masaniya, amma sai dai wato girmama abun, Yana sa ya mamaki. Kenan mamakin shi yana girmama wannan lamarin da ya faru, kuma girmama shi yakan iya zama ko dai sanadiyar ya saba wa tsaran shi, sai zama abin mamaki. Yanzu kamar misali a samu wani gari, shi garin an san mutanen garin da ragwanci da kuma jahilci da rashin neman karatu. Kawai sai a samu wani ɗalibi ya taso a garin da ƙwazo da himma irin ta ban mamaki, yana karatu ba gajiyawa ba hutawa. A yi mamakin shi ko ba za a yi ba? A ce wani abun mamaki ne, cikin gari kaza yake. To yanzu ne shi mamakin da ake saboda ba a san dalilin da yasa ake karatu ba? A'a, wannan mamakin da yake badawa saboda ya saba wa sauran ire-iren shi. To shi ma saba wa ire-irenka ko abu ya saba ma tsaran shi yana ɗaya daga cikin dalilan da suke sanya a yi mamaki. To irin wannan mamakin shine wanda ya halitta a jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin shi akwai girmama lamari. Don haka wato baƙin nan da Allah ta'ala ya ce Allah ya yi mamakin abin da ka aikata da baƙinka. Kenan ma'ana saboda a tsari na ɗan adam yana hihita kan shi ko akan kowa, to shi kuma wannan sai ya hihita baƙi akan kanshi, har abincin ɗiyan shi ma ya ba baƙi suka canyi. Ka kenan ya saba wa abin da aka sani na ire-iren shi ɗan adam mai ananiya da son kai. Don haka dai ala kulli hal, bal ajibtu, in an fasa an karanta da wannan qira'a, to nan ciki akwai tabbatar da cewa cikin sufofin Allah akwai al'ajab. Wa yaskharun, kuma an karanta bal ajibta, bal ajibta, zai zama wannan wurin ana nihin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenan kayi mamaki. Wasu malamai suka ce bal ajibta da bal ajibtu, ko an karanta da fataha ko an karanta da damma, duka kira'o'in guda biyu suna komawa akan ma'ana guda. In aka karanta bal ajibta, bari dai kayi mamaki kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayi mamaki akan girman kudiran Allah subhanahu wata'ala ta yanda yake halitta kuma yake iya tado halittu, ka gazganta baka kwankwanto. Wa yaskharuna, su kuma suna izgili. Akan qira'a ta bima bal ajibtu, sai suka ce akwai takadiri, kaddarawa za a qul ya Muhammad bal ajibtu, kenan sai ya dawo har yanzu ma'anan shi ɗaya da irin wancan na farko. Wannan ma yana hawa kuma ma'ana ne mai kyau. Allah ta'ala ya ce bal ajibta wa yaskharun, wannan wawu wawul halic kenan, bal ajibta wa yaskharun, kenan bari kai kana mamaki, su kuma alhali lokacin da kake mamakin cikar kuduran Allah, su kuma daidai lokacin izgili ma suke yi da abin, saboda su sun ƙaryata kai ka gazganta, su ba su yarda ba kai kuma ka yarda har ka kai ga sakankancewa. Wa idza dhukkiru la yadhkurun, Allah ta'ala ya ce kuma idan aka yi masu wa'azi ba su wa'aztuwa. Ina wa idza dhukkiru, ana in an yi masu wa'azi an tunatar da su, la yadhkuruna, ba su wa'aztuwa. Wa idza ra'aw ayatan, Allah ta'ala ya ce kuma idan suka ga aya, abinda ake nihi da aya nan wurin al-mu'jiza, idan suka ga mu'jiza bayyananna, yastaskhirun, sai su dora yi mata izgili. Yastaskhirun ma'ana yaskharun, sai su yi izgili. Ko kuma yastaskhirun ma'ana yatlubuna man yaskhar, suna neman wanda zai yi. Don haka a larabci ana cewa istaskhara, ya nemi a yi izgili, kenan yana kiran wasu su zo su yi izgili ko. Sannan kuma ana cewa istaskhara ya zama ma'anan shi sakhira, ya yi izgilin shi da karan kanshi. Kenan kamar a ce ista'fa, ma'ana ya nemi a yahi mai ko ista'fa ko istarda, ya nemi a yarda da shi ko ya nemi yarda. To haka ma istaskhara kenan ya nemi a yi izgili. Kenan ana fassara yastaskhirun, idan suka ga aya sai su dora neman a yi mata izgili, kenan suna kiran ƴan uwansu kafirai su zo su yi ma ayan nan izgili. Ko kuma yastaskhirun, idan suka ga aya su da karan kansu sai su yi ma aya izgili. Don haka Allah ta'ala ya ce wa iza ra'aw aya, wannan aya ana nihin kenan mu'jiza irin wadda annabawa suke zuwa da ita, ita ce ma'anar aya anan, kamar irin cagewar wata, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara aya anan da cewa shine cagewar wata, wanda Allah ta'ala ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Wasu sun ce kamar irin ayoyin da Allah ya ba annabawa, kamar sanda da Allah ya ba Annabi Musa da makamantansu. To duk lokacin da kafirai suka ga wata aya daga cikin irin wannan ayoyin na annabawan Allah wanda suke ƙarfafa zancen annabawa, suke gazganta annabtar annabawa, yastaskhirun, to sai su yi izgili kuma su nemi ƴan uwansu su zo su kama a izgili. Wa qalu, Allah ta'ala ya ce kuma suka ce in hadha illa sihirun mubin, ai wannan kawai ba komai bane sai sihiri mabayyani.
Kenan ita aye da suka gani, ita mu'jizar ta annabawa, suka ce sihiri ne, ruwa ida ne ake mamu. In ba haka ba ya za a yi a ce a kira wata kuma ya sabko ya taho gabanmu? Kenan sun ga ayoyi daban-daban wanda Allah yake nuna masu. Kawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato duci ya dora yi mai magana, sun ga wannan aya kuma sun sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duci ya dora yi mai sallama, kaga aya ce karara ko? To duk lokacin da Allah ya nuna masu wata aya sai su izgili kuma su ce sihiri ne. Da haka sihiri ne kawai, an sihirce idanunsu ne, su ruha ida ne ake masu. Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
A idza mitna, shin idan muka mutu, wa kunna turaban, muka kasance ƙasa, wa izaman, da ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, shin yanzu lalle mu ababan tadawa ne? Awa aba'una al-awwalun, shin hada iyayenmu na farko? Qul na'am, kace musu eh, wa antum dakhirun, kuma a lokacin ku kuna kaskantattu. Fa inna ma hiya zajaratun wahidatun, lalle ne kawai tsawa ce guda ɗaya, fa idahum yanzurun, sai ga su suna kallo. Allah ta'ala yake ba da labari cikin waɗannan ayoyin irin inkari da kafirai suke da kuma rashin yarda da cewa za a tashi bayan mutuwa. Idan mutum ya karanta Alkur'ani zai ga wannan yana daga cikin abin da ya ɗaure ma kafirai kai. Ka san wato duk gangar jiki ana samun kai cikin ta ko? Eh, amma ba duk gangar jiki bace ake samun hankali cikakke cikin ta. Duk kowace gangar jiki ke gani ta kowane irin halitta za ga insha Allah akwai kai. To sai dai kan ba lalle ba ne ya zama akwai hankali cikin shi. Amma inda kai akwai hankali cikin shi kuma hankalin ya hankalta, da wannan bai zama abin ban mamaki. Allah ya ƙirƙiri halitta daga babu, wanda ya samar daga babu, ya ƙirƙiro ya kawo, sannan sai ka ce yanzu in ya narke yana guje bai iya tado shi. Don Allah wannan zance na hankali ne? Ai a hankalce ma, a aje duk wata aya ko wani nasi, inda aka ce Allah shine ya samar daga babu, babu ne kai da babu babu, kwatsam sai ya samar da kai, sai ga ka zama akwai. Bayan ka zama akai sai ka naguje ka narke ka bi ƙasa ka shige. Yanzu dawowa da kai ba shi bai hi sauƙi? Tabbas wannan ya hi sauƙi akan na farko, saboda yanzu kai samamme ne ka zan babu aka ƙara mai doka. Ya hi sauƙi akan a ce a tun tashin farko an kawo ka daga babu. To shi yasa Allah ya ta maida masu martani da irin wannan cikin ayoyin Alkur'ani, ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa, Allah shine wanda yake fara halitta da farko, thumma yu'iduhu, sannan ya sake dawowa da ita bayan ta naguje, sai ya ce wa huwa ahwanu alai, kuma shine mafi sauƙi a gare shi. Kenan shine mafi sauƙi wannan dawowa da halitta. To shi yasa Allah ta'ala nan yake cewa kafirai suna cewa a idza mitna, shin yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka kasance ƙasa. Yau ashe kuna na haizu tun da ka ce ƙasa ko kasance ko ita wannan ƙasa kenan ku ne ko kasance ko, to insha Allah sai ya tado ku. Shi sa Suratul Isra'i ta kai makura. Allah ta'ala ya ce masu qul kunu hijaratan aw hadida, ka ce masu ba wai ku zama ƙasa ba, in kuna so ku zama ƙarhe ko ku zama duci. Kunu hijaratan, ku zama duci, aw hadidan, ko ku zama ƙarhe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zabi wata halitta wadda take da girma a cikin zakatanku, wanda kuna ganin wannan halitta tana da tauri, tana da tsanani, tana da ƙarhi, to ku zama ita. Allah ta'ala ce fasa yaquluna man yu'iduna, zaka sun ce ma to waye zai sake dawowa da mu? Sai Allah ya ce qulil ladhi fatarakum awwala marra, ka ce masu wannan wanda ya ƙage ku ya ƙirƙire ku da farkon shuɗi. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, za su girgiza maka kawunan su saboda tsananin ƙaryatawa da rashin yarda. Wa yaquluna matehu, kuma su ce yaushe ne, yaushe haka zai faru, yaushe haka zai faru? Don haka suna ta tambaya, su tambaya har tambaya tashin kiyama da kafirai suka yawaita, wai saboda tsananin ƙaryatawa ne suke tambaya. Wa yaquluna mata hazal wa'du, sai su ce mi in kuntum sadiqin, yaushe ne wannan alƙawalin da ake na za a tado mu in dai da gaske ne?
In dai da gaske ne, yaushe ne ko? Don haka wato Allah ta'ala anan yake cewa sun ce idan muka mutu muka zama ƙasa, wa izaman muka zama ƙasusuwa, a inna lamab'uthu, shin yanzu mu ababan tadawa ne? Sai Allah ta'ala ya ce awa aba'unal awwalun, awa aba'una, shin wai hadda iyayenmu na farko kenan? Suna ganin to mu da yake sabi ne da ɗanyantakan mu ba mu jima da mutuwa ba, to su kuma uwayenmu tun na farko, tun na lokacin Annabi Adam, hadda su su ma za a maido, za a sake tado su. A nan sai Allah ta'ala ya ce ma annabin shi kul na'am, ka ce masu eh, wa antum dakhiruna, kuma lokacin da za a tado ku lokacin ku kuna kaskantattu, ba abin da kuke iyawa sai miƙa wuya, ba ku da ja, ba abin da za ku iya yi. Kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar a cikin wasu ayoyi cewa wato zai tado mutane, wa kullun atahu dakhirin, kowanne ɗan adam, kowace halitta zai zo ma Allah ta'ala yana kaskantacce. Aga babu wani wanda zai zo ma Allah yana honorable, babu wanda zai zo ma Allah yana wani minister, babu wanda zai zo ma Allah yana wani shugaba. Ko kana cikin shugabancin kan mutu, to ranar alkiyama kaskantacce, wulakantacce, kai ɗaya sunturtun burtilo haka zaka zo wajen Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati. Dan haka babu wani wanda zai zo da kaya, babu wani wanda zai zo da tohahi, kowa sai ya zo sun tirzigidir. In ka ji suna cewa a shi wani ai saboda ya isa zai zo da kaya, a ƙarya ce suke mashi. Babu wani wanda zai yanda aya alqur'ani ta ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina. Da haka Allah ta'ala ya ce a lokacin da za ku zo, a lokacin da za a tado ku, lokacin kuna kaskantattu. Qul na'am wa antum dakhirun. Sai Allah ta'ala ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida. Ai ba komi ba ne sha'anin tado mutane da yi masu hisabi na alkiyama gaba ɗaya, kawai tsawa ce guda ɗaya. Zajara ana nihin saiha, shine annafakha fi sur, busa cikin ƙaho wanda Israfili zai. Wannan busai kuma busa ta bi ake ne. Kamar yadda Qurtubi yake faɗi, yace an kira ta da zajara saboda wato manufar yin ta shine tsawatar mutane cewa su tashi. Don haka kira ta da zajara. Zajaratun wahida, tsawa ce guda ɗaya, busa ce guda ɗaya tal. Allah ta'ala ya ce ana yin wannan busan fa'idahum yanzurun, sai ga su suna kallon junansu. Yanzuruna yanzuru ba'duhum ila ba'd, shashan shi yana kallon shashi, ko kuma yanzuruna yanzuruna ila ahwali yawmal qiyama, suna kallon tsorace tsorace da tashin hankula na ranar alkiyama. Ko kuma yanzuruna ma'ana suna kallon sama, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna cewa in an tashi alkiyama kafiri in ya kalli sama bai kyautawa, saboda shi yake in ya kyauta wani abu na iya faruwa kamin ya kyauta. Don haka in ya kafa kallo kiuri da ido to babu zancen kyautawa gare shi. Suka ce shine ma'anan fa'idahum yanzurun. Wa qalu ya wailana.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Na'am.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون.
Allah ta'ala ya ce wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, kuma za su ce ya kai canmu, wannan shine ranar sakamako. Hadha yawmul fasl allazi kuntum bihi tukadhibun, wannan shine yinin rarrabewa wanda ko kasance kuna ƙaryatawa game da shi. Uhshurul ladina zalamu, ku tattara azzalimai, wa azwajahum, da ire-irensu, wa ma kanu ya'buduna min dunillah, da abin da suka kasance suna bauta koma bayan Allah. Fahaduhum ila siratul jahim, ku nuna su zuwa ga tafarkin wuta. Waqifuhum, kuma ku tsayar da su, innahum mas'ulun, lalle su ababan tambaya. Allah ta'ala ya ce wa qalu ya wailana hadha yawmuddin. Salo na alqur'ani kenan. Allah yana ba da labarin yadda suke jayayya cewa yanzu in sun mutu ana iya tado su ko ba iya tado su. To saboda gwaninta kawai sai Allah ya dawo da labarin ga ana haƙiya ta zo har an tado su, su da kansu ma har sun yarda, gardama ta ƙare. Allah ta'ala ya ce wa qalu, Kenan alkiyama hata ta shigo. Kawai sai suka ce, kowane kafiri ya tashi ya ga billahi lazi kiyama ce, kuma ni ne wane da nake ganin ba a tashi ba a tashi, wallahi ni ne, kuma gashi an tado ni. Da haka lokacin ba jayayya, ba jayayya ko. Shi sa Bahaushe ya ce wanda ya ce uwar shi madan ce island ta su. Li kulli naba'in mustaqar. Duk wani labari akwai ƙarshen shi, yana da matabbata. Don haka Allah ta'ala ya ce alƙiyama za ta tashi, ya turo annabawa akan tabbatar da haka, ya sabkar da littafai akan tabbatar da haka. Sai aka samu masu taurin kai da masu duhun kai cikin 'yan adam, suna ta jayayya, suna ta ɗora kesun iri-iri, suna ta tambayoyi, to in aka ce kaza to kaza, to shi kaza to kaza, ana ta yi, ina ganin su masu ilimi ne, masu fahimta ne. To shi kenan sai kiyama ta tashi, to mai ilimi. Yanzu gashi an taso, abin nan da kai ka haska ka hanga ka ce kai, kawai kai baka ga yana yiwuwa ba kawai. A bisa ma'aunin kwakwalwanka ka nuna ba yiwuwa. To sai ya yiwu. Kaga sai zama kenan irin abin da Allah ya ba da labari na cewa duk in ya turo annabawa to ana samun cikin mutane masu kurin ilimi. Kamar yadda ya faɗi cikin suratul Ghafir, ya ce ko da manzanninmu suka zo masu, lamma ja'atuhum rusuluna bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm. Da manzanninmu suka zo masu da hujjoji bayanannu sai suka ɗora alfahari da wai ilimin da ke gare su, wai su ai masu ilimi ne dama tun can an zo an tarra su da iliminsu, don haka suna da tambayoyi da za su yi ta yi a matsayinsu na masu ilimi ƙwararru. Sai Allah ta'ala ya ce mi gaba, ya ce sai da ga azaba ta zo, annaba suna faɗa masu in ba ku bi ba akwai azaba da Allah zai turo muku tun nan duniya. Suna ganin yi azaba ba ta zo, ta jima ba ta zo ba, suna ganin tsananin su sun gamsu da ƙaryatawansu. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin wa lam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Dama wato komai yana da lokaci. Idan ka ƙi wato yin amfani da lokaci to in ya kubce shi kenan, ko ka so ka yi amfani da shi ba zai yi ba. Kana da damar ka tuba yanzu, idan ka ƙi tuba idan rana ta fito daga mahaɗarta shi kenan Allah bai karɓan tubanka. Kana da damar ka tuba yanzu, idan ka ƙi tuba sai da ka ga alamomin mutuwa ƙiri-ƙiri, shika-shikan mutuwa da rukunnan mutuwa da sharuɗan mutuwa sun cika, sai ka tuba, to lokacin Allah bai karɓan tuba ka, irin tubar Fir'auna ce. Kana da damar ka yi amfani da lokacinka na yau, sai ka ce a'a sai gobe, to ba garanti, saboda goben ba taka bace, ba dai yanzu ba ka ƙi ba, to goben ma ba tabbas. Don haka nan wato ɗan adam ya yi amfani da damar da Allah ta'ala ya bashi kamin ta kubci. Allah ya kawo ka duniya don ka yi imani, ka yi ibada, sai ka ƙiya. Sai da aka zo lahira sai ka ce Allah a maido ni, na gano a maido ni duniya in sake, to shikenan ba a maido ka. Allah ta'ala ya ce wa qalu ya wailana hadha yawmuddin, kuma za su ce ya kai can mu, wannan shine yinin sakamako, yawmuddin, yawmul jaza, yawmul hisab. Domin kalmar addini tana nihin aljaza wal hisab, ranar sakamako, ranar hisabi. Hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun, wannan shine yinin rarrabewa. Al yawmul fasl yinin rarrabewa, saboda wannan yinin ne Allah ta'ala wato zai rarrabe. Yawmul fasl shine yawmul qada wat tafriq bainal musii wal muhsin. Kenan rana ta hukunci wadda za a rarrabewa tsakanin mutumin kirki da mutumin banza. A duniya kana ganin wato kai ɗan gidan wane ne, sai ka zama lalatacce, shi kuma wane mutumin kirki ne, to kana kallo za a rarrabe ku, a kai shi aljanna, kai a kai ka wuta. Allah matsari da haka. Don haka aka kira ranar alkiyama da yawmul fasl a cikin ayoyi daban-daban. Inna yawmal fasli kana miqata. Domin cikin shi akwai rarrabewa, akwai rarrabe hukunci, a rarrabe gaskiya, a tabbatar da gaskiya gaskiya ce, a rarrabe gaskiya da ƙarya, shi ma alfasil ne. Sannan akwai rarrabewa tsakanin makusanta, ‘yan uwa ko abokai ko wanda suke haɗe a duniya. To za wannan yinin zai zama yawmul fasl, ranar da za a rarrabewa tsakankaninsu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a suratul mu'minun ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma izin. Idan aka yi busa a cikin ƙahoto babu zancen dangantaka tsakaninsu a wannan yinin. Allah ta'ala ya faɗa haka kuma cikin suratul mumtahana ya ce wato lan tanfa'akum arhamukum Wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Wato zumuncin da ke da kwai tsakaninku da 'ya'yanku duka ba za su amfane ku ba, saboda ranar alkiyama Allah zai rarrabe a tsakaninku. To shi sa za su ce hadha yawmul fasl. To idan mushrikai aka tashi alkiyama suka dora wato ganin cewa ta faru ta ƙare, gashi dai wannan yinin shine yinin alkiyama, su da kansu sun tabbatar. Hadha yawmul fasl allazi kuntum bihi tukadhibun. To wannan magana ta wace ce? Wasu malamai suka ce wannan magana tasu ce, su ne za su faɗa ma junansu ya junansu, sai ce to wannan dai shine yinin rarrabe, wannan yinin hisabin nan da kuke karyatawa shine wanga. Wasu malamai suka ce wannan zancen mala'iku ne za su haɗa masu. Idan sun tashi alkiyama sun ce wayo mu wayo kanmu, mun ga mugun abu, ai kan wanga shine yinin kiyaman nan da muka ce ƙarya ce. Sai mala'iku su ce masu hadha yawmul fasl allazi kuntum bihi tukadhibun. Wasu malamai sun ce wannan zancen hadha yawmul fasl allazi kuntum bihi tukadhibun, wannan wato Allah ta'ala ne da kanshi zai faɗa masu haka. Da haka lokacin da suke mamaki ga kiyama ta tashi, sai Allah ya ce hadha yawmul fasl allazi kuntum bihi tukadhibun. Wannan shine yinin rarrabewa wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa game da shi. Da haka Allah ta'ala sai ya ce uhsharul ladina zalam, a tattara azzalimai. Kenan uhshuru ma'ana ijma'u, ku tattara su waje guda, a tara su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ambaci kalma alhashir cikin Alkur'ani, inda aka ambace ta yawanci tana nihin tattarawa. Uhshurul ladina zalam, alladhina zalamu na wura ana nihin almushrikin, ku tattara mushrikai waje guda. Kenan nan wurin alladhina zalamu su ne mushrikai, saboda wato Allah ta'ala ya kawo azzalumai cikin Alkur'ani da ma'anan mushrikai. Manzo Allah sallallahu da kanshi ya fassara haka, yace inna shirka la zulmun azim. Kaga kenan a nan wurin shirka zalunci ne babba, sai zamana kenan ita shirka ita ce zalunci. Wal kafiruna humuz zalimun, yace kafirai su ne azzalumai. Kenan sai nuna ashe zaluncin nan babba ake nihi, shine zalunci na shirka. Abin da Allah ta'ala ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ay min al-mushrikina. Domin ana zancen kar ka dora bautar wani abu wanda ba Allah ba, sai aka ce fa in fa'alta, in ka aikata, fa innaka idan min az-zalimin, to kai a lokacin kana daga cikin azzalimai, shine mushrikai masu bautar wani Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a cikin Sahih Bukhari ya fassara allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin da cewa bi shirkin, ya fassara zalunci a can da shirka. To nan ma uhshurul ladzina zalamu ana ne ku tattaro azzalumai wa azwajahum, azwajahum ashbahahum wa amsalahum, da ire-irensu. Kenan azzalimi, kowane kalan azzalimi sai a nemo irin shi mai zalunci irin nashi, duk sai a jirge su, a tule su, a yi tsimi guda. Haka su ma kalolin an samo daga Umar bin Al-Khattab, yadda Allah ta tabbata a gare shi. A ƙarƙashin uhshurul ladina zalamu, Umar bin Al-Khattab yace uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum, yace yuhsharu zani ma'a zani wa sharibul khamri ma'a sharibul khamr. Yace ranar alkiyama za a tara wato mazinaci tare da mazinaci. Kai kana ganin kai bakin mutum ne ko? To ranar alkiyama sai a haɗa ka tare da wasu jajjaye da hararen mutane na bangon duniya ko da 'yan cana, saboda aikin ku iri ɗaya ne. Su sun rayu suna zina, kai ma haka kan rayu kana zina. To tunda ku ne allazina zalamu wa azwajan, ku ne wanda suka yi zalunci da ire-irensu, da haka ire-iren mazinata kaf na duniya sai a tara su waje guda. Maƙaryatan duniya, kana shirgegen makaryaci a nan cikin garin Maraɗi, kwana tsaba kawai baka tantance ba, akwai wani shirgegen makaryaci shi ma a America, a can wata unguwa, kawai sai kaga an tara ku waje guda. Don haka duk wasu azzalumai masu zalunci iri ɗaya, to za a tara su waje guda. Shine ma'ana uhshurul ladina zalamu wa azwajahum. Wasu malamai sun ce azwajahum ana nihin ashiya'ahum. To ashiya'ahum har yanzu dai yana kama da waccan fasara. Kenan abakan haraka su waɗanda suke su ne yasu yasu. Wasu malamai sun fassara wa azwajahum suka ce qurana ahum min ash-shayatin, abokan haɗin su daga cikin shedanu. Kenan za a tara azzalumai, kowane kalan azzalumai tare da shaidanunsu wanda su ne suka ɗora kamara suka katanga.
Wasu malamai suka ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum, suka ce azwajahum ana nihin nisa'ahum, matansu. Da wannan fasara tana da rauni, amma an samo ta daga Mujahid, an samo ta daga Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Yace azwajahum ana nihin nisa'ahum, kenan ku tattara azzalumai da matansu azzalumai. Sai suka ce ana nihin mushrikai waɗanda suka yi shirka a duniya da matansu wanda su ma suka bi su akan addinin su na shirka. To ranar alkiyama duka sai a tara su a wato a dunkule su waje guda kamin a yi wuta da su. Shine Allah ta'ala zai ce ma mala'iku uhshurul ladina zalamu wa azwajahum, ku tattara azzalimai da ire-irensu, wa ma kanu ya'buduna. Kenan abin da fasarar ta inganci shine azwajahum ana nihin ashbahahum wa amsalahum. Wannan ta yi inganci akan sauran fasarorin da suka ambata. Wa ma kanu ya'buduna min dunillah, kuma da abin da suka kasance suna bauta koma bayan Allah. Kaga wannan ma ya ƙara tabbatar ma da alladhina zalamu kai tsaye mushrikai ake ni, domin ana zancen a tattara su da su da abin da suka kasance suna bauta wanda ba Allah ba. Don haka ranar alkiyama za a tara mai bautar gunki tare da gunkin da ya bauta ma, za a tara mai bautar saniya tare da saniyar da ya bauta ma. Duk inda wasu azzalumai suke mushrikai, to Allah zai sa a tattaro su, kuma a tattaro abubuwan da suka bauta mu tare da su. Sai Allah ta'ala ya ce fahaduhum ila siratul jahim, sai ku nuna su zuwa ga wuta, wato tafarki na wuta. Nan alhidayatu kaga ma'ananta addilalatu wal irshad, kamar da dama alhidaya takan zo da ma'ana biyu, addilala wal irshad. Kuma sannan wannan aya ta ƙara nuna mana shi addilala wal irshad wannan yana iya zama addilalatu ala sharri ko kuma addilalatu ila alkhair, ko dai zama nuni zuwa ga alheri ko kuma nuni akan sharri, duka ana ce mashi alhidaya. Domin nan wurin fahaduhum ila siratul jahim, kaga wannan sai ku nuna su zuwa ga hanyar wuta, kamar faɗin Allah ta'ala ne kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adabis sa'ir. Wato Allah ta'ala ce ai an riga an tabbatar ma shedan cewa duk mutumin da ya bi shi to zai batar da shi kuma ya dora shi akan tafarkin wuta. Kaga na wurin wa yahdihi aka ce ko ya dora shi akan hanyar wuta. To irin wannan wato hidaya wadda take da ma'anan nuni irin ta ce Allah ta'ala ya tabbatar wa manzo Allah sallallahu yana yi ma mutane ta alkhairi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kuma ya ce wa likulli qaumin hadin. Uhshurul ladina zalamu wa azwajahum. Allah ta'ala ce ku tattara mushrikai da ire-irensu da abin da suka kasance suna bauta koma bayan Allah. Idan kun tattara su an jibge su waje guda, fahaduhum ila siratul jahim, to sai ku nuna su zuwa ga hanyar da za su bi su tafi wuta. Inda a duniya an yi ta ƙoƙarin kiran su zuwa ga siratul mustaqim ko suka kiya, to yanzu za a nuna musu wata sirat wadda za su bi ta dole. Fahaduhum ila siratul jahim. To kaga wannan ayat ta tabbatar da cewa duk wanda ya bauta ma wani abu, to da shi da abin da ya bauta ma ranar alkiyama za a kai su wuta. Ayar Qur'ani ma ta tabbatar da haka. A suratul Anbiya Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Lalle ne da ku da ababen da kuka bauta ma koma bayan Allah makamashin wutar jahannama ne, kuma ku sai kun shige ta, insha Allah. Yace law kana haula'i alihatan ma waraduha. Inda waɗannan abubuwan da kuka bauta ma alloli ne da gaske da ba su shiga wuta ba. To lokacin da wannan ayat ta sabka cewa wanda ya bauta da abin da aka bauta ma dukkan su Allah zai dunkule su baki ɗaya watsa su wuta. Sai mushrikai suka ɗora dariya suna cewa wato Muhammadu yana cewa wai da wanda ya bauta da wanda aka bauta ma da wuta za a kai su. To ai allolin mu ba su yi Isa ba, kuma ga yanan shi ma ana bauta mashi. Wa qalu a alihatuna khairun am hu, sai Allah ya ce ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Amma Allah ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba? Ya ba su amsa. Sai ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Lalle waɗanda kyaukyawa ta riga ta gabata a gare su daga wajenmu, to su waɗannan za a nisantar da su daga wannan wuta.
Don haka wannan ayat ta nuna cewa duk wanda ya bauta ma mala'ika shi kaɗai za a kaiwa wuta, saboda mala'ika bai ma san kana yi ba. Duk wanda ya bauta wa wani annabi shi kaɗai za a kaiwa wuta, saboda annabin bai ma san kana yi ba. Duk wanda ya bauta ma wani waliyi ko wani salihi, to wannan kamar wanda suka bauta ma Uzairu da sauransu, duka waɗannan Allah ta'ala ya tsarkake bayan shi na ƙwarai. Ya ce duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, to za a kai shi wuta da shi da abin da ya bauta ma. Amma sai Allah ta'ala ya hudda bayan Allah na gari waɗanda aka bauta musu ba tare da yardansu ba, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Su waɗannan wanda suke bauta masu ma bayan Allah ne, suna neman kusancin Allah, su kuma suna musu goho suna bauta musu. Da haka ranar alkiyama aka tambayi mala'iku, waɗannan ku suka bauta? Mala'iku za su ce ina, aljannu suka bauta ba mu ba. Bal kanu ya'buduna aljinn. To Allah ta'ala ya ce wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahduhum ila siratul jahim. Sai Allah ya ce waqifuhum, ku tsaida su. Bayan an gargade su, an tsawace su, su yi tunkari wuta, kuma sai Allah ta'ala ya ce waqifuhum, ku tsaida su, ay ihbisuhum, ku tsare su, innahum mas'ulun, lalle su ababan tambaya. Ba za su shiga wutar ba ma sai ma an tambaye su akan ayyukan da suka aikata a duniya da maganganun da suka faɗi a duniya. Me yasa suka aikata, me yasa suka faɗi? Don haka kaga anan Allah ta'ala ya ce innahum mas'ulun, lalle ne su za a tambaye su. Sannan wasu ayoyi kuma Allah yana nuna kamar babu tambaya ko wala yus'alu an dhunubihimul mujrimu, wato ba za a tambaye mujrimai ba game da zunubansu. Fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Allah ta'ala ya ce wannan rana ba za a tambaya ba game da laihin shi, ba a tambaya aljani, ba za a tambayi dan adam ba game da laihin da ya aikata. Aya a cikin suratul a'raf, Allah ta'ala ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka tura ma annabawa, al'umma kenan ko? Ya ce wala nas'alanna al-mursalin, kuma wallahi manzannin ma sai mun masa tambaya. Allah ga ya tambayar da zai ma manzannu cikin suratul ma'ida, ya ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum. Ranar da Allah zai tattara manzanni sai Allah ya ce musu mi aka amsa maku, al'umma ku da kuka kira zuwa ga Allah, kuka isan masa da saƙon Allah, da mi suka amsa maku? Su ma al'umma annabawa Allah ya faɗi a suratul Qasas, su ma irin wannan tambayar za a masu. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Allah ta'ala zai kiran sai ce musu mi kuka amsa wa annabawa da na aiko, wanda irin amsawa kuka yi masu? To kaga waɗannan ayoyin duka sun nuna za a tambaya ko? Kuma in ka ci gaba da karanta alƙur'ani za ka yi ta ganin tambayoyi, za a yi tambaya ranar alkiyama. To don haka ayoyin da suka ce ba za a yi tambaya ba, wannan keɓantattu ne. Kuma abin da suke magana a kan shi, in mutum ya tsaya aji hankali, su kwata-kwata ayoyin ba su mace ba a tambaya ba. A waccan wadda na karanto yanzu cewa fa yawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan, ba za a tambaye shi ba game da laihin shi. To nan ciki ina inda aka ce ba a tambaye shi aikin da ya aikata? Ai laihi aka ce ba a tambaya. Laihinka Allah ba zai tambaye ka ba laihinka, mai wani laihi ne ka aikata? A ya hi ka sanin kowane laihi ka aikata, amma zai tambaye ka aikin da ka aikata, maganganun da ka yi, mi yasa kai. Allah zai ma waɗannan tambayoyin da sauran tambayoyi wanda Alkur'ani ya kawo ya ce za a yi, wannan sai an yi su. Amma laihi Allah ta'ala hi ka sanin laihi, don haka Allah bai tambaye ka kai menene laihinka ko kai mi ka aikata. Allah ya ce fa yawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan. Kenan an zambihi aka ce ko, ba an amalihi ba, sannan ba an qaulihi ba, ba an fi'ilihi ba, an zambihi. Da haka waɗannan ayoyin keɓantaccen ayoyi ne wanda suke magana akan keɓantaccen zance. Allah ta'ala ya ce innahum mas'ulun, lalle ne su za a tambaye su. To akan me za a tambaye su? Sai suka ce za a tambaye su ne akan wato za a tambaye su akan ayyukansu. Wasu suka ce za a tambaye su akan zalimcin da suka yi wa halittu. Wasu suka ce innahum mas'uluna alla ilaha illallah, Lalle su za a masu tambaya ne game da la ilaha illallah. Kenan za a tambaye su akan la ilaha illallah ne. Na'am.
ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce malakum la tanasarun, me ya same ku ne ba ku taimakon junanku? Bal humul yawma mustaslimun, bari dai su a yau sun miƙa wuya. Wa aqbala ba'dhum ala ba'd, kuma shashan su zai fuskanci shashi, ya tasaaluna, suna tambayar juna. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin, za su ce lalle ku kun kasance kuna zo mamu daga dama. Qalu bal lam takunu mu'minin, sai ce bari dai ku dai ba ku zamo masu imani ba. Wa ma kana lana alaikum min sultan, kuma bai kasance muna da wata hujja akan ku ba. Bal kuntum qauman taghin, bari dai kawai kun kasance mutane ne wato batattu. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, don haka wato maganar Ubangijinmu ta riga ta tabbata a kanmu, inna ladha'iqun, lalle mu masu ɗanɗanar azaba ne. Fa aghwaynakum inna kunna ghawin, sai muka batar da ku, lalle mu mun kasance da ma batattu ne. Fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun, lalle ne su a wannan yini suna tarayya a cikin azaba. Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin, lalle mu kamar haka ne muke aikatawa da mujrimai masu laifi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, lalle ne su sun kasance idan aka ce musu babu abin bauta da cancanta sai Allah, sai su yi girman kai. Wa yaquluna, kuma su dora cewa a inna latariku alihatina, yanzu mu za mu bar abubuwan bautanmu, li sha'irin majnun, saboda mahaukaci mai taɓin hankali. Bal jaa bil haqqi, bari dai ya zo da gaskiya, wa saddaqal mursalin, kuma ya gazgantar da manzanni. Innakum ladha'iqul azabil alim, lalle ne ku za ku ɗanɗana azaba mai raɗaɗi. Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka muku ba sai dai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala ya ce malakum la tanasarun, me ya same ku ne ba ku iya taimakon junanku? Ga kunan azzalumai mushrikai an tara, an jibge, an dunkule waje guda kattai, amma babu mai iya wato taɓuka komi. Don haka Allah zai gaya musu wannan maganai daidai lokacin da babu wani wanda ya isa, kuma suna cikin tsananin buƙatar taimako. To ga su shirga-shirga, an tara su waje guda za a kai su wuta, babu wanda ya isa ya ce yana da ja, ba mai bori, ba mai zanga-zanga, babu mai nuna tawaye, babu wanda zai nuna ƙuya, ba wanda za a ɗora ja da ƙarfi yana ƙin jayuwa. Kowa ya sallama ya miƙa wuya. Da Allah ta'ala ya tambaye su ya ce malakum la tanasaru, me yasa ba ku taimakon junanku? Ya kamata ku haɗa kai ku yi iskanci. Ya kamata ku haɗa kai yadda a duniya kuke haɗa kai kuna ƙiyawa wajen bin Allah kuna shigantaka, to a nan ma ya kamata a ce kun taimaki junanku. Malakum la tanasarun. Wasu malaman tafsiri sun ce wannan martani ne a alkiyama Allah zai maida ma wato Abu Jahal, saboda ya shine ya ce am yaquluna nahnu jami'un muntasir, suna cewa su ne masu yawa, ai za su taimaki junansu saboda yawansu. To sai Allah ta'ala in ya tara su za a kai wata sai ce malakum la tanasarun. Allah ta'ala ya ce bal, bari wannan zance kenan, ba wannan zancen ba ne.
Humul yawma mustaslimun, su a wannan ginin sun riga sun yi saranda, sun miƙa wuya. Wa aqbala ba'duhum ala ba'd. Allah ta'ala ya ce kuma shashan su zai huskanto shashi, ya tasa'aluna, suna tambayar juna. To wannan tambayar ma'ana jayayya ce da rikici, ba tambaya ba ta neman amsa. Kamar mutum ya juyo ne yana zargin wani wanda ya batar da shi, wani ka san dai wannan bala'in kai ne kai sanadiyar kawo ni ko, to Allah ɗebe ma albarka. Ya ce a kai ma dai mutumin banza ne, shi yasa kai ma ka zo, kai ma Allah ne ma albarka. To shine ya tasa'aluna wannan wanda Allah ta'ala ya faɗi. A suratul mu'minuna Allah ta'ala ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. To wanda bai sani ba sai ga kamar tsakanin wannan da wannan akwai cin karo, shi kuma babu wani alaka tsakankanin su. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin, babu dangantaka tsakanin su a wannan yinin. Wala yatasaaluna bil ansabi wal arham kama yatasaaluna biha fi dunya. Ba za su tambaye junansu ba da zumuntar da ke da kwai tsakaninsu. Ana in ka shiga maci da wahala sai ka je ka samu wani kanan ubanka ka ce wani a matsayina na ɗanka, don Allah ina son ka taimaka mani. A yake ne yanzu kana neman ya taimake ka ne saboda mi? Saboda zumunta ko? Za ka wattaqullah litasaaluna bihi wal arham. Shine Allah ya ce ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi kuma kuke roƙon junanku da zumunta. Shine wal arham. To wannan ne Allah ta'ala ya ce wala ya tasaalu, kenan ba za su tambaye junansu ba akan wannan ita dangantaka. Amma nan wurin ya tasaaluna wannan kam gashi nan ya tabbata. Qalu za su ce innakum kuntum ta'tunana anil yamin, lalle ne ku kun kasance kuna zo mamu ta dama. To sai malaman tafsiri suka fassara cewa ta'atuna na anil yamin ma'anan shi ta'atuna na min qibalid dini wal khair, kuna zo mamu ta ɓangaren addini, ku hana mu bin addini, ku ruɗa mu, ku nuna mamu kawai ba daidai ba ne ba. Kasa akwai wanda shi addini ma ke ruɗa kai hana ka biya. In an ce ka bi annabi sai ɗora ganin ka maɓatar da kai ne za a yi, izalanci ne za a koya maka. Da haka shi ne zai shiryar da kai, shi da zai sa ka bi wani wanda ba annabi ba ko. Shi kuma gaba ɗaya fafatakan shi kai abu malamin shi. Ai malama na karama gare shi, ai dan ba a san matsayin shi ba ne, shi gaba ɗaya hawa mashi da zuhon shi da ƙwazon shi kawai abu wani malamin shi. Haka an ce a ɗora bayan Allah su ɗora bin Allah da wanda Allah ya aiko da addini, shi zai ke kawai an lalata su. In ba ƙarshen duniya ba a ce mutum ba ya bin shehunnai, jane za a ce a yi addini ba tare da an bi shehunnai ba. Shi gani yake kawai da an ce ma abi annabi kamar an soki bin shehunnai ne. Yau duk shehun da ba ya kira zuwa ga abi annabi mai amfanin shi? Ai shehun ban shaho ma ne ba Shehu ba. Ai in dai Shehu ya cika Shehu, dole ma ne akan shi zama shi ma kira yake zuwa ga abi annabi. To kenan wanda suke kira a zo abi annabi ta shehunnai ne suke aikin su, aikin da shehunnai suka rayu suna yi ne su ma suke kama masu. Da haka mun tabbatar da duk shehun gaskiya na kirki, wallahi shi ma yana farin ciki ya ga mutane suna bin annabi, ko da kawai ba su bi shi ba, ko da ba su damu da shi ba, in dai sun bi annabi sun mashi daidai. Don haka akwai mutane masu ɗingije mutane daga bin addini. To malamai sun fassara cewa ta'atuna na anil yamin, ta'atuna na min qibalid din. Kuna zo mamu ta ɓangaren addini, ku kange mu, ku yi ta mamu sharhi da dogon bayani, ƙarshe ku hana mu bin gaskiya. Innakum kuntum ta'atuna na anil yamin. To wannan su wane ne za su cewa haka? Sai suka ce mabiya ne za su faɗa wa jagororinsu ranar alkiyama. Wanda suka bi wasu akan bata ranar alkiyama za su kalli jagororin nasu ce innakum kuntum ta'tuna na anil yamin. Wasu malaman tafsiri sun ce a ɗan adam ne za su faɗa ma shaidanu haka ko aljannu. Ranar alkiyama za su faɗa ma kenan wanda suka faɗa haka sai suka fassara anil yamin suka ce anil qudra wal quwwa, domin al yamin suka ce a nan ƙarhi ake ni. Ku aljannu kun kasance kuna zo mamu ta hanyar ƙarhi da iko da Allah ya baku. Allah ya baku wani ƙarhi da wani iko wanda bai ba mu ba, sai kuka yi amfani da wannan damai kuka ɗora zo mamu ta nan kuna ta hallakar da mu. A alƙiyama Allah zai tambayi aljannu ya aka yi kuka yi ta hallakar da ‘yan adam. Ya ma'asharal jinni qad istakasartum min al-ins. Don haka wasu ka wannan fasara, wasu ka ce innakum kuntum ta'tuna na anil yamin, lalle ku kun kasance kuna zo mamu anil yamin ta ɓangaren dama, suka ce shine duk wata ƙofa ta alheri shine anil yamin kenan ta'tuna na min qibalil khair, ta ɓangaren alheri.
Duk in za a yi wani alheri sai ku zo ku zame mama kunku, sai ku mama kal. Duk in za a yi wani alheri kawai sai ku zo ku katutu ku nuna a'a ai ba sai mi ba, ku ɓata abin. To idan mabiya sun gaya ma jagororinsu haka, su jagorori sai su yi shiru su ƙyale. Ƙalu sai su ce masu bal, wannan zancen banza ne. Kawai ba haka ba ne. Lam takunu mu'mini, ku dai ba ku zamo masu imani ba, kuma an iskan kanku ne. Saboda kafirci yana burge ku, shi yasa kuka zaɓe shi. Wa ma kana lana alaikum min sultan. Mu da muka kira ku muka ce ku zo ku bi mu, ai ba mu da wata hujja. Babu wata hujja da muka ba ku, saboda ku ma lalatattun zukata gare ku. Sabon Allah yana burge ku, shi yasa dandanan kuka bi mu. Amma wacce hujja muka kama ku? Ga hujjar da muka kawo muku wadda take gamsasshiya, wadda ita ce cikakkiyar hujja wadda muka baku muka ce ku zo ku bi bata ko ku yi kafirci. Dan haka za ce ba mu da hujja, kawai biyan mu kuka yi haka nan zugudum zugudum. Bal kuntum qauman taghin, kawai kuma kun kasance mutane ne masu ƙetare iyaka. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, to dan haka kawai magana Ubangiji ta riga ta tabbata akan mu, inna ladha'iqun, wallahi za mu gane kuran. Dan haka su jagorori su ce ai babu wani abu, kawai ba zancen mu muka ɓadda ku bai ma taso ba, ku da kan kula lalatattun mutane ne. Saboda shi duk wanda zai kiran ka zuwa ga ɓata ko zuwa ga shiririta ko sabon Allah, wani dalili yake karanto ma, wace hujja yake baka? Kenan dan saboda zuciyanka ita ma kul ita ma rubabba ce, shi kuma dama wato rubabbe ya hisa rubabbu irin shi. Inna zubaba ala amsalha taqa'u. A sakarin magana Laraba suka ce kuje ma yana faɗa ne kan irin shi, dan haka sai ya kalli wani abin da ya kama da shi sai ya faɗa mashi. Kenan tunda haka nan ne, ku ne masu rubabbun zukata, kuka ga an dace da abin da zukatanku ke so kawai sai kuka bi, babu wata hujja da muka karanto muku. Fa aghwaynakum, shi yasa sai muka wato batar da ku cikin sauƙi. Inna kunna gawin, ai mu dama ko can mu batattu ne, to sai da mana ku kun bi mu ba hujja. Fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun, sai Allah ta'ala ya ce lalle su a wannan yinin za su yi tarayya cikin azaba. Me yasa Allah ya ce duka za su yi tarayya? Saboda jagorori ne na bata da mabiya. Kenan wanda ya bi wani akan bata sai su yi tarayya tare da shi cikin azaba. Wasu ayoyi na Alkur'ani sun nuna cewa su wato wanda suke mabiya za su nemi wato alharma, su ce Allah waɗannan su ne manya a duniya, don haka bai kamata ba a mama azaba iri ɗaya, a lullunka masu azaba, su ne manya, su suka ja mu, su suka batar da mu. Sai Allah ta'ala kamar yadda ya faɗi a suratul Araf sai ya ce li kullin dha'if walakin la ta'lam. Ai ba wani za a lullumka ma ba, kowa yana da limkin balimki cikin ku, dukkan ku za a lulluɓa. Ayoyin Alkur'ani sun nuna cewa har ne ma juna suke yi da ɗebe ma juna albarka. Don haka duk wanda ya bi wani akan bata, to wanda ka bi da kai kuka shiga bata, to ranar alkiyama Allah zai tattara ku a cikin wuta, ku la'anci juna, ku tsine ma juna, ku zazzargi juna, ku ta jayayya wadda ba abin da za ta ƙara muku kuma sai dai azaba. Kuma dukkan ku za ku tabbatar da lalle ba makawa azaba za a sha. Allah mu tsari da haka. A nan da Allah ta'ala ya ce fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun, a cikin suratul Zukhruf ya ce walan yanfa'akum al yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Wannan tarayyar da za ku yi cikin azaba bai amfanar ku. A nan duniya in wani yayi tarayya da kai cikin wahala, yana amfaninka ko bai amfaninka? Yana amfaninka. Amma in da mana kamar ka fada cikin musiba sai ka ga kowa lahiya shi kalau, kai kadai ne, to musibar ta hi zahi. Amma in ka fada cikin bala'i sai ka juya ka ga wannan shi ma, wannan shi ma, wannan shi ma, to sai ka ji dan sauƙi sauƙi, ba kai kadai ba ne ko? Amma in da mana kai kadai ne, ka duba ka ga kowa su balkakal, kai kadai kake cikin bala'i, to sai bala'in ya ƙara girma gare ka. To shine Allah ta'ala ya kore wannan amfanin, wanda in wani ya faɗa cikin wuta sai ga wani shi ma, sai kuka tattaru gaba ɗayan ku cikin wuta, to sai ku ji sauƙi, ai ba ni kaɗai ba ne. Allah ya ce wallahi wannan bai amfana ɗan wuta. Kowa ji yake yahi kowa azaba, har ma wanda yake da sauƙin azaba ciki. Manzo Allah sallallahu ya ba da labarin ɗan wutar da ake ɗora ma garwashi ƙarƙashin kafa shi ko, amma shi yake cikin ƴan wuta ba wanda ya kai shi bala'i. Shi saboda sauƙin azaba shi garwashi ne za a ɗorawa ƙarƙashin diddigen shi.
Amma kwakwalwar shi tana zaɓuɓɓuka, kuma shi yake yi babu wanda ya kai shi bala'in azaba cikin wuta. To ita azabar wuta ba sauƙi, ba sassabci, babu zancen ka ga wani na ciki kai ma ka samu rangwame, ba wannan hira. Yasa Allah ta'ala ya ce walan yanfa'ukum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun. Sai ya ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin. Lalle mu kamar haka ne muke aikatawa da mujrimai. Al mujrimu shine wanda ya aikata laihin da ya cancanci a mai uquba akan shi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Lalle ne su sun kasance idan aka ce musu babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sai su yi girman kai. Wannan kuma wato malamai sun ce Allah ta'ala ya sabkar ita ne lokacin da manya-manyan mutanen Makka suka yi girman kai. Manzan Allah sallam ya je da kanshi a wajen ammin shi Abu Talib, yana faɗa mai cewa ka ce la ilaha illallah, kalma ce wadda zan kafa ma hujja da ita a gaban Allah. Yana kiran shi zuwa ga haka, dukkan su suka yi girman kai. Su ma manzan Allah ya faɗa musu cewa ku ce la ilaha illallah. In kuka ce la ilaha illallah, kalma ce wadda dalilin ta za ku mallaki Larabawa gaba ɗaya da ma duk wasu wanda ba Laraba ba sai kun mallake su. Sai suka yi girman kai suka karɓa. To shine Allah ta'ala ya ce su sun kasance idan aka ce masu la ilaha illallah suna yin girman kai. To Allah ya nuna a ayoyi daban-daban cewa mushrikai kullum daga cikin dalilan azaban su shine akwai kin tauhidi ko? Domin wannan karar ana ne kamar a ce abin da yasa Allah ya tattara jagorori da mabiya cikin azaba kuma ya ɗauki alƙawalin sai ya masa azaba shine saboda kyamar tauhidi suke. Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartu wa in yushrak bihi tu'minu. Allah zai ce ma ‘yan wuta, ai abin da yasa nake muku wannan azabai, domin idan aka kirayi Allah shi kadai, aka ce wato Allah shi kadai ne babu abin bauta, sai ku kafirci, kawai ku kangare ku kiya. Wa in yushraka bihi, amma idan aka hada Allah da wasu ababe, tu'minu, nan sai ku imani. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Kullum in ambaci tauhidi, to wanda bai iman da lahira ba sai zuciyar shi ta kankane, zuciyar shi ta takura. To haka Allah ta'ala ya ce innahum kanu, dan haka innahum a nan kamar ta'alili ne, dama inna tana cikin abin da ake ta'alili da shi. Kamar an ce miye dalilin da yasa Allah yake musu azaba, sai ya ce li ajali kaunihim idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Ai ana musu azaba ne sanadiyar da wato sun kasance in aka ce musu la ilaha illallah to girman kai suke. Wa yaquluna, kuma suna cewa a inna latariku alihatina, yanzu nan mu za mu bar abubuwan bautan mu gaba ɗaya, li sha'irin majnun, saboda mawaki mahaukaci. Waye mawaki, waye mahaukaci? Annabin da yake kiransu zuwa ga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi suke ce ma mawaki. Kaga nan wurin ma saboda rashin gaskiyarsa sun haɗa abubuwa guda biyu, sha'irin majnun. Ai ba su haɗuwa. Idan mutum sha'iri ne to bai kamata ya zama majnun ba. In kuma mutum majnun ne to bai kamata ya zama sha'ir ba ko? Domin shi sha'ir ko a wajen Laraba tun lokacin jahiliya, sha'iri shine wanda yake da fasaha da ƙwarewa wajen magana, yana iya haɗa kalmomi, ya haɗa magana ta ban mamaki kuma ta burge mutane. Kenan yana da fasaha da azanci wajen magana ko? To shine sha'ir. To shi kuma majnunu fa, ya za a yi majnunu ya aikata haka? Dan haka wannan ya nuna rashin gaskiya, sai suka haɗa ababe guda biyu waɗanda kwata-kwata ba su haɗuwa. To kaga wannan yana nuna bisa kan da'awa da kira zuwa ga Allah, duk abin da aka faɗa maka na bakan magana ya kamata ka shanye, ya kamata ka yi haƙuri. In dai ka kira zuwa ga Allah, dama dole sai haka ya faru. Domin manzo Allah sallallahu ya yi kowa hankali, babu mai hankali irin shi a duniya. Amma tare da haka aka ce mai mahaukaci. Allah ta'ala ya ce bal ja'a bil haqqi, bal ba haka ba ne, ma'ana laysa al'amru kama za'am, al'amarin nan ba kamar yadda suka faɗi ba ne. Ja'a bil haqqi, ya zo ne da gaskiya, wa saddaqal mursalina, kuma ya gaskantar da manzanni. Abinda sauran manzanni suka zo da shi shine shi ma zo ya ƙara tabbatarwa. Innakum ladha'iqul azabil alim, lalle ne ku za ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi.
Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba a saka muku face sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa ba. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba ya zaluntar kowa. Abinda makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu lada. Kurakurai, Allah ta'ala ya gafarta musu, nuna musu mu gyara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله. ان شاء الله akwai sanarwa ta naduwa. Za a gabatar da wato naduwa babba a masallacin Sahaba idan Allah ta'ala ya kai mu Asabar. Kenan wannan naduwa ce wadda za a gabatar da ita bisa kan al'alu wal ashab, alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bisa kansu ne za a gabatar da wannan naduwa a masallacin Sahaba Asabar idan Allah ta'ala ya nuna mamu, bayan sallan magariba insha Allah ta'ala. Kenan za a gabatar da wannan naduwa, ana gayyatar dukkanin al'umman musulmi na birni da karkara, maza da mata gaba ɗaya a wajen wannan naduwa. Na'am. Akwai tambaya? To, bismillah. A gulguje, lokaci ya
Tambaya ta ce, malam, kamar mutanen da idan aka kawo wa Nijar hari suna jin daɗi, to wai ko da akwai maganar su a cikin Ƙur'ani ne?
Ba maganar su.
To wai wace addu'a ya kamata a ringa yi masu domin Allah kare Nijar da sharrin su?
Ce in masu shiryewa ne, Allah shiryar da su, in ko ba masu shiryewa ba ne, Allah kwaɓe mamu sharrin su ya mai da makircin su a kansu. Shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah.